Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi musamman dangane da jerin wasanni. Gasar cin kofin Europa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa bayan ta haye rijiya da baya. Wani tangal-tangal suka yi, ina ga maka. Har wuta sun haye kafin suka zo suka haye wannan rijiya, suka kuma dangana wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa. Alhajin Allah, an buga ƙwallo karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a wannan wasan, inda a ƙarshe Manchester United Harry Maguire ya cece ta a wannan kara, ta kuma samu nasarar dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, wato Athletic Bilbao kenan na ƙasar Sifaniya, a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Ana tafiya ne, wasannin suna ƙara ɗaukar ɗumi, tunda a zagaye na 16 mun ga yadda Manchester United ta yi biji-biji da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. A wannan wasan haye rijiya da batai, to karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao wasa ne wanda ya fi wannan ɗumi ƙwarai da gaske, sai sun ƙara jajircewa. Ka bari mu je Manchester United sai mu warware bayanan ɗaya bayan ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika a gasar cin kofin Conference, ita ma Chelsea ta samu nasarar dangana wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Legia Warsaw a wato jimillan ƙwallaye, tunda Legia Warsaw ta doke Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge a wannan wasa da suka fafata ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai daga wannan kara da Chelsea dai har da kalaman mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko shakka babu. Na san mu gaba Real Madrid sun kasa kunni a daidai wannan lokaci. Shin yaya makomar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da makomar Carlo Ancelotti. Makomarsa tana ƙasa tana dabo a cikin sansanin Real Madrid. Makomar Carlo Ancelotti babu tabbas a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, da alama ƙarshen sa ya zo shi ma. Don haka muna ɗauke da dogon bayani ƙwarai da gaske dangane da makomar wannan mai horaswa a wannan mataki ko shakka babu. Tunda fa tabbas akwai bayani a halin yanzu da suke safa da marwa kan makomar Carlo Ancelotti. A cikin sansanin Barcelona, lissafi kawai ake na maganar lashe kofuna gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu dubi duka waɗannan bayanai da suke fito a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, har ma da bayanai kan ɗan wasa Fermin Lopez da shi da Ronald Araujo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, mintunan wasa da suka samu, har ma da Lamine Yamal a kwanakin baya bayan nan ko shakka babu. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kasan su har yanzu biki suke na samun nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru da aka fafata ranar Talata da kuma ranar Laraba. A ranar Laraba ne suka sallami ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan gasa. Wani yake wai gida da waje maganin dan iska. Abin da aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko shakka ba. Daga za mu dubi bayani a cikin sansanin Arsenal, dan burbuɗin abin da ya rage mu tattaro shi gabaki ɗaya domin ganin cewar mun share bayanai gabaki ɗaya kan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kazalika a cikin sansanin Liverpool, ya tabbata Virgil van Dijk ya sanya hannu akan sabon kontragi a cikin sansanin ƙungiyar. Shin ya tsayin kontragin kuma nawa ne dan wasan zai ci gaba da ɗauka a cikin sansanin Liverpool a ƙarshen kowane mako? Wannan faifan bidiyo yana ɗauke da cikakken bayani ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni insha Allah. To, Kabiru direban tirela na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Nasarar da Real Madrid ta yi, ko in ce nasarar da Arsenal ta kai, afuwan. Yawa, nasarar da Arsenal ta yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yake ya mai nauyin kafa ne. Nake wai to shin ya ne yanzu kam tirelan naka ka ba su ne ko kuma ka riƙe kayanka ka ɗauki mutane ko ka tafi wato rally a cikin gari? Tunda abin da shugaban buga Real Madrid faɗa ke da Bahar ya ce za su karɓi tirelan Kabiru direban tirela su shiga gari domin ganin cewa sun yi murnar nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To dai da alama ba haka ba ne faru gaskiya. Ina Kabiru direban tirela ma tafi wani tirelan sa. Yawa, ya rufa muku asiri, sauƙi ya sama muku, yayi nisa sai ku ce yayi nisa ne ba ku same shi ba, shi yasa ba ku karɓa ba. Muhammad Mu'azz Zamba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ƙwarai ku da gaske. Ya turo saƙon sa ministan cikin gida saboda wannan gagarumin nasara da suka yi da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon a wannan wasa na wato dab da na kusa da na ƙarshe semi final a gasar cin kofin Europa. Manyu ta abin kirki ba. A Manyu ta abin kanta. Ibrahim Dawakin da ka tafi da alama shi ma ya sau sheka yanzu. Ya ce yana tausaya Ruben Amorim, ya ce a yana son Manyu ne. A yana son Manyu ne maganin gaskiya. Yawa, ku zaɓi ƙungiyoyi kawai. Na ga su Jamilu da Korawai sun koma Inter Milan. Ya ce yan FIFA Lona mai rai ɗinsa yana ta jawabi ina kallon sa. To Ibrahim Dawakin da Katare da alama ya bi sahun Manyu, shi ma ya je cin kofi ko ba komai, tunda shi tun farkon kakan wasa ta bana ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ya riga ya sallama lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya san babu haske gaba ki ɗaya.
Ka san me? Mu dangana karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon a gasar cin kofin Europa, wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Maganar gaskiya shine an yi ba ta kashi a wannan kara, an yi ba ta kashi ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka fafata tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Wasan ya mana daɗi mu da muka je kallo, ba ruwanmu da kowa. A ƙarshe kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta shiga gaba a wannan wasa, Manyu ta zo ta ƙwace wasan, ta yi gagarumin nasara. Irin wannan nasarar nasara ne wanda kamar yadda mai horo Ruben Amorim ya faɗa, yake irin wannan nasarar nasara ne wanda zai sa ka manta da duk wani abu da yake faruwa a cikin irin wannan kaka mai ƙalubale. Maganar gaskiya shine ko a matsayin ka na magoyi bayan Manchester United, in kai manya ne ko kai Gambo Umar ne ko kai ne ministan cikin gida Muhammad Mu'az Zamba, sarkin yaƙin Manchester United Maharazu IB, shugaban magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya, in kana ɗaya daga cikin su, ko kai ne Shayaw Ahmad wanda yake saka ni a gaba akan manya a comment section, ina kallon ka, na san da zaman ka kuma zan yi maganin ka. Na gaya maka ai za mu haɗu, wallahi za mu haɗu da kai. To ko kai ne ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, maganar gaskiya shine ko bayani na gaskiya, irin wannan nasarar shine zaka kalla ka ji daɗi a cikin ranka, shine naka. Dan in ka kalli kakan wasan gwagwarmaya, yau an sallami ta na, gobe an kawo Amorim, ana cewa yayi kaza bai kaza ba, to irin wannan nasara shine naka. Ka manta da duk wani gwagwarmaya da kuka yi, ka manta da ɗan wasan da kake so da wanda baka so, da wanda zaka zaga da wanda ba zaka zaga ba, duka ka share su gabaki ɗaya, ka sha ruwa, ka kwanta kai bacci kawai, shine rufin asirin ka a daidai wannan lokaci. Amma ka bari sai irin 2 na daren nan, sai ka gama jin daɗi, ka gama haɗiye wannan murna na nasarar da kuka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon. Shawara ce kyauta, duk da na san yanzu ka an yi bacci an kammala tashi a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, ko shakka babu, amma irin wannan nasarar ka sake sakawa ka kalli faifan bidiyo na wannan wasa, ka ƙara jin daɗi a ranka, saboda irin wannan lokuta lokuta ne wanda bai kamata a manta su cikin ƙanƙanin lokaci ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, sun yi ƙoƙari duk da sun mallaki wasa. Dan gaskiya a mintuna 45 na farko Manyu sun buga ƙwallo, maganin gaskiya kenan, sun riƙe ƙwallo, an shafa roba, sun zira ƙwallo a wannan mintuna 45 na farko. Diogo Dalot ya ƙara ƙwallo bayan ƙwallon Manuel Ugarte, wanda duka lissafawa suka zira waɗannan ƙwallo a raga. Amma har minti 78 Manchester United tana riƙe da wannan wasan. Kamar da Amorim ya faɗa, ya ce ƙwarai da gaske bai taɓa jin filin wasa ya fito da irin wannan hayaniya da ta fito bayan ƙwallon da ɗan wasa Kobbie Mainoo shida Harry Maguire suka zira a raga a wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba. Yace a cikin ƙungiya irin Manchester United, a cikin irin wannan filin wasa, bai kamata ka cire tsammanin komai na iya faruwa a kowane lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ba. Manchester United, mai horo Ruben Amorim ya tabbatar da cewa wannan rana, wato ranar Alhamis, ta kasance ranar da irin wannan abu ya faru a cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu. Alhajin Allah, daga minti 78 Lyon ta ƙwace wasan gabaki ɗaya har zuwa hutun rabin lokaci na ƙarin mintuna da aka shiga a wannan karawa. Ta zura ƙwallo ɗaya har guda huɗu, Manyu ta gagarame da martani ko na minti guda. Kuma waɗannan ƙwallaye hudun dole mu tsaya mu dube su ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci, saboda ni na ce muku murna, amma ni ba ruwana da murnan ku. Dan haka za mu kiyafe bayani ɗaya bayan ɗaya mu ga muku matsalar da take cikin sansanin Manchester United, saboda aikin mu kenan. Yau kuma zo nan wajen saboda mu taya ku murna ba haba kai. Muna hango muku Athletic Bilbao ne yanzu, dan haka dole ne a duba matsalolin ƙungiyar kafin Bilbao ta zo a daidai wannan lokaci. Ka san me? Kwarai da gaske United ta kasance ƙungiya wanda take aikata irin waɗannan abubuwan dama. Maganar gaskiya kenan. Irin waɗannan abubuwan da su aka santa. Nace ina magoya bayan Real Madrid, ku zo ku ga yadda ake zira ƙwallaye in aka ce za a comeback ai ba tare da ɓata lokaci ba. Mintuna 7 Bruno, Kobbie Mainoo, Harry Maguire sun binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, an riga an wuce wajen gabaki ɗaya. Mun ƙwallo uku a cikin minti 7 suka samu nasara da ci 7-6 a jimillar ƙwallaye. Maganar gaskiya shine ko 'yan mintuna kaɗan, waɗannan mintuna 7 su ne suka rage gabaki ɗaya kafin wannan wasa ya zama wasa da zai kasance abin kunya wa Manchester United. La'akari da yadda ta mamaye wasannin na mintuna 78, wannan wasa da ya kasance gagarumin abin kunya wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Lyon ta zira ƙwallaye biyu a minti 6, wanda hakan ya kai ga ƙarin mintuna a wannan kara. Kafin nan kuma ƙungiyar ta Lyon ta shiga gaba har da ci 4-2, kafin kuma ƙungiyar ta Manchester United ta samu nasara a wannan karawa. Mataki na farko shine mu dubi damammaki da 'yan wasan Manchester United suka yi asara a wannan wasan, musamman ɗan wasa Alejandro Garnacho. Kana ji, Garnacho za a yi haƙuri da shi bayan da aka iya. Yana baka kullun, zai buga maka wasa iya mintunan da kake so, bayan nan kuma kullun da lafiyarsa baya samun rauni. Bayan nan kuma ɗan wasa Alejandro Garnacho abin da bai iya ba ana iya koyar da shi. Ka gane abin ai, abin ya kasu kashi kashi. Zai iya koyan wannan abin da bashi da shi a halin yanzu, wanda hukuncin mintin ƙarshe ne kawai zai inganta.
Kaga a wannan karawa ƙwallon da ya saro ga ɗan wasa wato Manuel Ugarte ya zira nuna maka cewa yana ƙara koyon abin ana tafiya kenan. Ƙaramin yaro ne yayi. Amma kuma ƙwallon da ya samu wanda sai da ya yanki ɗan wasan baya ya rasa gurbi guda ɗaya da zai samu ya zira wannan ƙwallon a ƙasa ya buga ƙwallon a sama. Ni da kaina nake cewa ka daga Garnacho ya kwafsa wannan ƙwallon a ƙasa zaka gara ta alajin Allah ba a sama zaka buga ba. To kaga ɗaya kenan. Amma Andre Onana ya ƙoƙari fa. Maganar gaskiya Andre Onana ya ƙoƙari, amma ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United da suke gabansa su ne suka bashi kunya. Mataki na farko, Harry Maguire. Harry Maguire in ka dubi duka ƙwallon akwai laifinsa a ciki. Ɗaya ne kawai wannan bugun da ka sai mai tsaron gida babu laifin Harry Maguire a cikin wannan lissafin gaskiya. Harry Maguire in ka dubi ƙwallon farko da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shine kamata su ɗan taka tare da ɗan wasan da ya saka wannan ƙwallon ta fitowa Tolisso da sata da ka a cikin ragar Manchester United. Maguire sai tsaya yana tunani ya je ne ko kar ya je. Sai aka dawo da ƙwallon shi kuma an bar shi a matakin bai ma san ina ke ba. Ƙwallo a raga. Ɗaya kenan. Ƙwallo na biyu, in ka dubi ƙwallo na biyu ƙarara a fili Manchester United, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da ɗan wasan ta na baya Harry Maguire zara kansa ma ya baki ɗaya cire kansa maimakon ya saka kansa a wurin fa sai ɗan noke kan nasa ya zara kan nasa ga baki ɗaya zama da cewa ƙwallon ta wuce ta kansa. Tagliafico yana bayansa ya zira ƙwallon a raga. Kaga Maguire ya kuskure biyu shi kaɗai. Kuskure na uku, wannan Fofanan da ya ɗauki ƙwallo da ya zo Maguire ya yanka shi kaɗai ya fita ya bada wannan ƙwallon wa Rayan Cherki ya zira ta raga. Magana ya riga ta kare, Maguire ya kawo kasuwa ƙwallo uku shi kaɗai ya bada kyautar su. Na ga Usman Bala na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yana ce masa wai shine Mr. Comeback, Mr. Shirmidi bayan ya riga gama jika aiki a nan ɓangaren ne je ki gyara aikin a can ɓangaren ai. Amma Onana ya yi ƙoƙarin gyama a wannan karawa, ya taya magoya baya murna, ya kuma shiru da bakinsa bai shiga yaƙi da kowa ba. Ta inda ya burge kenan. Ƙwallo kawai ya fito ya buga kuma tsare ragansa ya tsakaninsa da Allah ba tare da ɓata lokaci ba. In ka dubi daga ƙwallon babu yanda Onana iya. An ci shi kawai an ci shi shikenan. Ga ƙwallaye da ture ba ɗaya ba biyu ba uku ba, wani ƙwallo da Ainsley Maitland-Niles ya bugo wannan ƙwallon na ce ma tsinto ta za a raga. Naga Onana ya tura ƙwallon. Ga su nan birjik wanda duk Onana ya riga ture a cikin sansanin Manchester United a wannan wasa ko shakka babu, amma dai Maguire shine ba shi kunya ƙwarai da gaske a wannan karawa. Ka san me, Ruben Amorim kana iya sukar sa dangane da wasu hukunce-hukunce da yanke da salon wasa da yake ƙoƙarin amfani da shi da dabarun wasa, wanda ƙwarai da gaske dama haka yana faruwa idan sabon mai horoswa ya zo yana ƙoƙarin shirya ƙungiyarsa. Dan yanzu tangal-tangal ɗin kawai suke, kuma tafiya ce ta hatsari, shine abin da suke suna taka suna lallaba suna nema su samu tikitin danganawa wannan wasan ƙarshe su kuma lashe wannan kofi gabaki ɗaya saboda su ceto kakan wasan su. Idan suka lashe wannan kofi yaro tana maka da wannan wasan, sai dai a ce sun doki Lyon a hanya, sai dai a ce maka sun doki Athletic Club a hanya, ba mai tunda gwagwarmayar da suka yi a cikin irin waɗannan wasanni. Sai dai a ce maka a kakan shekara ta 2024 zuwa da 25 Manchester United ta lashe wannan gasa. Amma kuma hatsarin shine ana tafiya wasannin suna ƙara ɗaukan ɗumi, ana tafiya Manchester United kurakuran suna ƙara yawa. Garnacho sai ya inganta yanayin yadda yake zira ƙwallo in har Man U tana da aniyar lashe wannan gasa. Dan wasa Harry Maguire shi ma sai ya inganta yadda yake tare gida fa. Ina ga rufin asirin Manchester United yanzu shine Matthijs de Ligt ya dawo gaskiya, ko shi ko Ayden Heaven, dan Maguire sai a hankali. Jagora jan wuya ne daga lokaci zuwa lokaci, kuma da akari da irin wannan ƙwallon da ya zira kana iya raba masa duk irin yaban da zaka iya bashi. Amma mutumi na an gama gaskiya da irin su Maguire baka da tabbaci akan komai, kawai lamarin sai a hankali. Dan haka dole ne ka yi lissafi ka kuma amfani da damammakin da ka samu. Bruno ya bugi turke, Diego Dalot ma akwai damar da ya samu wanda ya kamata a ci ya yanke hukuncin da ya fi wanda ya yanke a wannan matakin, amma duk kurakurai kawai suka tabga gabas da yamma kudu da arewa a cikin wannan karawa da Manchester United ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon. Ka san me maganar gaskiya a wannan mataki in za mu yi magana ta domin Allah, Henrique Carlos Casemiro su ne irin 'yan wasan da ake buƙata irin wannan minti da kuma irin wannan lokaci. Kaga gogewarsa ta yi amfani a wannan kara, karar a fili ta fito. Karara a fili gogewan Casemiro ya fito. Kai da aka zira ƙwallon Casemiro zuwa ya samu wuri ya kwanta tsabar wahalar da ya sha a wannan karawa. Ya yi aiki tukuru, ya yi yaki tukuru, ya kuma ba da tallafin zira ƙwallo guda biyu. Shi ya ba ɗan wasa Kobbie Mainoo ƙwallon da ya zira. Ƙwallon da ya saro Harry Maguire da sata da kawo wannan kuma gogewa ne da nagarta da sanin ya kamata a lokaci mai matuƙar muhimmanci. Casemiro jan wuya ne. Maganar gaskiya kenan a daidai wannan gabar. In dai har zai rage albashi, gaskiya zauna a cikin sansanin Manchester United shine rufin asirin ƙungiyar. Kaftin kafu ta zafi, Bruno Fernandes lokuta masu muhimmanci dama shi aka fi sanin yana taka rawar gani. Idan an zo irin wannan matakin shine lokacin Bruno, kuma abin da Bruno yake nan a wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da ya samu ya zira ta raga. Ina ga da Muhammad Ma'az Zamba ne muke magana bayan wasan, nake ce masa Bruno ya kulle ce ƙwarai da gaske, ai shi kan dama haka yake. Ko da Gambo Umar ne ina ga da kira ni bayan an tashi a wasan muke wannan zancen.
Tun da shekara ta juya Bruno ƙwallo ke buga da gaske da gaske a cikin sansanin Manchester United. An har suna da yaƙinin lashe wannan kofi, duk waɗannan 'yan wasan da na lissafo sai sun tashi sun tsaya sun ci gaba da taka rawa ta hanyar da ya dace. Sai Ibrahim Dawakin Dakata sabuwar ƙungiyarsa ne ba. Na ga maka yanzu ya koma Manyu ya je neman kofi saboda Madrid ya gaba kanta gaskiya. Dan wasa wato a daidai wannan lokaci mai horas da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim a ganawarsa da manema labarai bayan wannan karawa ya bayyana cewa yanzu kan za su yi watsi da gasar ajin Premier. Yau saboda ya ce gasa ne wanda za su ba da dama wa matasan 'yan wasa su taka rawa a cikin wannan gasa. Ya ce hankalinsu zai karkata ne akan gasar cin kofin Europa gabaki ɗaya a wannan mataki. Mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewar kamar na faɗa bai taɓa jin abin da ya ji irin ihu da magoya baya suka yi da kururuwa bayan ƙwallo guda biyu da ɗan wasa Kobbie Mainoo da wato Harry Maguire suka zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ba. Ya ce tabbas wannan nasara abu ne wanda za su ajiye a shekaru masu zuwa domin su ci gaba da jin daɗin wannan gagarumin nasara da suka samu. Ya bayyana cewar a ƙarshe dai gabaki ɗaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu abin da take so. Ya ce sun shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan kara kuma suna buƙatar lashe wannan gasa ne gabaki ɗaya. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United din a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa tabbas sun cancanci irin wannan abin bayan gwagwarmaya da suka fuskanta a wannan kakan. Ya ce irin waɗannan lokuta tabbas lokuta ne wanda za su tallafa 'yan wasa a cikin irin wannan kaka mai cike da ƙalubale ƙwarai da gaske. Ya ce hakan zai iya kama mu'amala mai kyau, zai inganta mu'amala da ke tsakanin magoya baya da 'yan wasan ƙungiyar kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce tabbas wannan karawa ta zo a matsayin wasa mai kyau Manchester United, amma fa daga yau shikenan a gobe Juma'a za su shiga lissafi na tunkaran wasanni da ke tafi a gaban su kamar da mai horo sun ya bayyana. Kuna da 'yan takaitattun kwanaki kamar kwana 10 hakan nan kafin ku shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao a wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Kaga Tottenham ma ta samu nasara, Bodo Glimt ma ta samu nasara. Su za su cure a ɗaya gefen Tottenham da Bodo Glimt. Ƙungiyoyin ƙasar Ingila suna ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Europa, gasar cin kofin zakaru da ma gasar Conference. Kowane gasa suna da aƙalla ƙungiya guda. Gasar zakaru Arsenal, gasar Europa Tottenham da Manchester United, gasar cin kofin Conference Chelsea tana nan. Ƙungiyoyi huɗu a wasan kusa da na ƙarshe na manyan gasanni guda uku a nahiyar Turai sun cancanci a yaba musu ƙwarai da gaske da irin wannan guduma da suka bayar da kuma rawar da suka taka a wannan gasa ko shakka babu. Ka san me, mu bar manyan waƙa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar cin kofin Conference a daidai wannan lokaci. Chelsea ƙungiya ce wanda a gasar cin kofin Conference ita ma ta ba mara kunya ko shakka babu, amma fa da gumin goshi suka sha an ga maka. Maganan gaskiya kenan. Yawa Cole Palmer dai ya ƙara bacewa. Magana ta gaskiya kenan a wannan kara da Chelsea ce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw. Ban yi tsammanin wasan zai ba su wahala ka ba wallahi. Ko kaɗan ban yi tsammani ba. Shi kansa Maresca da aka tashi a wasan kira yake Nicholas Jackson da shi da Cole Palmer suna buƙatar zira ƙwallo domin ya farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu. Shi ma ya ga rashin ƙwarin gwiwan ƙarar a fili a daidai wannan lokaci. Dare ne wanda ya kasance dare na shiru kawai da Cole Palmer a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma fa Chelsea ta samu tikitin dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan ƙasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci ta fara wannan wasan da ɗumin su suka fara wasan ba. Ta fara wasan da ɗuminta ta hanyar da ya dace, amma malam mai tsaron ragan ta Jorgensen ne tabbatar da cewa ya sa wasan ya yi wahala wa Chelsea. Ya ba da bugun da kazi mai tsaron gida kyauta in ga maka. Shi kuma ɗan wasan da ya samu wannan bai wasa da ita bai zira ta raga. Kuma kaga a wannan karawa ma Enzo Maresca yana nan yana yaki da magoya baya. Suna nan suna nuna ɓacin ran suna sowa a cikin filin wasa. Maresca kansa ya mutu. Yawwa, Maresca kansa ya mutu gabaki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ina ga maka. Ana nan ana ta hauragiya, amma Cucurella ya ɗan samar da kwanciyar hankali a cikin sansanin Chelsea bayan ƙwallon da ya wurwure a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Yawwa, maganar gaskiya shine ko amfanin ka zura ƙwallo da dama kenan idan damar ka ta same ka. Wallahi ka samu dama irin waɗannan wasanni a gasar cin kofin Europa ko Conference ko gasar zakaru, in ka samu damar cin goma ka ci. Abin da ya taimaki Chelsea kenan a wannan wasan. Tunda sun riga sun zura ƙwallo ɗaya har guda uku a filin wasa na ƙungiyar ta Legia Warsaw a birnin Warsaw ta ƙasar Poland. Yanzu an dawo Stamford Bridge an doke sun ci 2-1, amma kaga sun tsallake da ci 4-2 a wannan wasa ƙwarai da gaske. Kaga kan ya taimaka. Ya taimaka ko shakka babu. Sun samu abin da suke so su din ma tikitin dangana wasan wato kusa da ƙarshe a wannan gasan. Chelsea fa duk ya digirin ya kamata girgiza kofin gasar Conference ɗin nan ina ga maka duk ya digirin yawa duk ya kamata ta girgiza wannan kofi a wato wasanni da take ci gaba da murza a wannan gasar na ga maka. Kaga yanzu ya tabbata cewa za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Djurgården. Abin da ka ji wani suna kan bala'in nan. Wannan daga ina suka samu su, duk da na ga sun yi ƙoƙari su ma.
Sun yi shagen duka wa Rapid Vienna ne fa. Rapid Vienna ta doke su da ci ɗaya mai ban haushi wasan farko. Sun kama Rapid Vienna wasa na biyu sun musu 4-1 ga maka. To wallahi Chelsea sai kun shirya. Da irin 'yan wasan bayan kunnan wanda ana ƙwallon ana addu'a ne sai a hankali kawai. Kaka ko a karawansu da ƙungiyar ta Legia su bayan an tashi a wasan magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea su da kansu kawai sunan Abramovich suke ta kira. Suna ta kiran Abramovich, Abramovich. Na ce to Abramovich ya tafi, ba zai taɓa dawowa ba. Ba zai taɓa dawowa ba. Bari ka je ta inda ake sayan magoya baya. Reece James ya saye su, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Reece James ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci wannan kara babu ci gaba a cikin ta. Koma baya ma hasali Chelsea ta fuskanta a cikin wannan karawa. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar yana ganin sun rena wasan ne. Ba su ɗauki wasan da girma ta hanyar da dace ba. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske ya fahimci ƙalubale da kuma rashin jin daɗi da magoya baya suke nuna a filin wasa. Ya ce mutane sun zo filin wasa ne domin su kalli wato wasa da zai ƙayatar da su da kuma ƙwallaye da za a zira a raga. Amma bai da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kallon ta ma takaici ne kawai, kamar da kaftin ɗin ƙungiyar Reece James ya bayyana a daidai wannan lokaci. Nace to kaji inda ake sayan magoya baya. Ka fito ka faɗa musu gaskiya sai ka taushe su, haka ake. Ba shirin irin ta Enzo Maresca da zai fito ci sai dai a duk abin da za a ba, amma shi ga abin da zai shine matsala. Sai kana musu siyasa. Yau wannan gaskiya ya fito ya faɗa. Gaskiya ce wanda ya zaki 'yan wasan, wanda kuma kowane magoya bayan Chelsea in ya samu dama zagi zai, saboda ba su yi ƙoƙarin da ake tsammanin za su yi ba. Shine lissafin. Kaga sai ka hada da dabara ka ce in mun yadda ba mu yi ƙoƙari ba shikenan, sai ka shiru da bakin ka. Kaga ka bar su da wayon su a hannun su, shikenan. Wasa na gaban an yi ƙoƙari sai ka ce to abin da muke so mu yi kenan, mu dinga faranta magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma Maresca bari ka ji yanzu kalaman da zai so yi, sai ka sha mamakin ma wa yake ba shi shawara ya faɗo su kalaman a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin Chelsea, wanda ita ma ta dangana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Europa, a gasar cin kofin Conference kai, bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw a wato wasanni guda biyu da suka fafata. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ka san me? Mu nausa birnin Madrid. Akwai bayanai a cikin sansanin Real Madrid ina gama dangane da Carlo Ancelotti. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid lissafi fa ya riga ya kwaɓe a wannan mataki. Baba mai furfura makomarsa akwai damuwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid alhajin Allah. Dan ka sani Arsenal ta tona masa asiri ƙwarai da gaske waɗannan wasanni biyu da suka fafata, filin wasa na Emirates da kuma filin wasa na Santiago Bernabeu a daidai wannan gabar. Mummunan wasa suka buga wasa na biyu ma, dan alƙalmar ƙididdiga sun nuna cewa kamar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun yi gudun kilomita 21 fiye da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa na biyu ba. To kaga dai rikicin ana tafiya na karuwa ne, wanda alƙalmar ƙididdigan sun ƙara tabbatar da cewa jerin 'yan wasan guda uku a cikin biyar wanda suka fi rashin gudu a cikin wasa, wanda suka fi rashin taka filin wasa ya zama da cewar sun samu sun yi gudun kilomita da dama mafi ƙarancin su a wannan kakan. Real Madrid tana da 'yan wasa uku daga cikin biyar a gasar zakaru wanda suka fi wato rashin gudu a wasanni da kuma rashin taka irin wannan kilomita da ake so, kamar da alƙalaman ƙididdiga suka tabbatar. A cikin wasa biyar fa suna da uku, kuma 'yan wasan gaban su ne guda uku, Kylian Mbappe, Vini Junior da Rodrigo, su uku duka suna cikin lissafin. To ta ina abubuwa za su yi haka? Maganar gaskiya, ta ina abubuwa za su yi haka? Babu yanda za su yi ba, wallahi sai dai a yi ta kame kame kawai in ga maka babu wani mafita ko na minti guda a cikin irin waɗannan ƙungiyoyi. Duk da na ga akwai Lamine Yamal a cikin lissafa, amma shi kaɗai ne daga Barcelona, sai Guirassy na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Kaga Guirassy kuma ya zura ƙwallo 13 ma a wannan kakan a gasar cin kofin zakaru. Tsabaragen munin rawan da tawagar 'yan wasan Real Madrid suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, rahotanni sun bayyana cewa jerin 'yan wasan a daidai lokacin da suke barin filin wasa, magoya bayan ƙungiyar sun bi su suna musu sowa tare da nuna rashin jin daɗin su saboda ba su ji daɗin abin da ya faru a kara da Arsenal ba. Maganar gaskiya shine magoya baya sun shirya. Yawa Real Madrid ta shirya ne a shafukan sada zumunta, amma ta gagara kawo wannan shiri cikin filin wasa ƙwarai da gaske. To shine dai, amma kuma a cikin sansanin Real Madrid yanzu baba mai furfura shi ake ƙoƙarin dora komai a daidai wannan lokaci. Dan bayanai sun tabbatar daga majiyoyi masu tushe cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti zai adabo da ƙungiyar daga zaran an kammala wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Duk da wasu rahotanni sun fito daga baya wanda suka jaddada cewa Carlo Ancelotti ba a yanke hukunci kan makomarsa ba, kuma ba za a yanke hukunci kan makomar ba, saboda Real Madrid tana wannan wasan ƙarshe kuma tana fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma abin da rahotannin suka nuna alama a daidai wannan lokaci shine tabbas makomar Carlo Ancelotti babu tabbas akan ta dama tun kafin kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewa abin ya sauya ne gabaki ɗaya, saboda ana ganin cewa bayan wannan kara da suka yi da Arsenal akwai aiki da yake tafiya tukuru a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, saboda suna ganin cewa tabbas ya kamata su yi wani abu domin shawo kan lamarin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa ana tsammanin nan da wasu 'yan kwanaki ko makonni za a samu ƙarin bayani dangane da wannan lamari, kuma tabbas waɗannan kwanaki da waɗannan makonni za su kasance masu muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Rahotannin sun kai ga matakin jaddada cewa Carlo Ancelotti ya sani lokacinsa ya ƙare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan bayanan sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti a cikin sansanin Real Madrid, ɗan wasan ƙungiyar takaicinsu ya kai ga matakin sun jaddada wa Florentino Perez, shugaban ƙungiyar, cewa babu maganin harkar ƙwallon kafa a cikin sansanin ƙungiyar saboda ba su ma san me ake ba. To bayanan da suke fitowa kenan daga cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu. Dan bayanan da suka fito daga ɓangaren 'yan wasanni shine ma abin da yafi bani mamaki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Saboda rahotannin da suka fito sun ƙara jaddada cewa a wannan mataki Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tabbas ƙasar Brazil tana ci gaba da bibiyansa kuma ta ƙara tuntuɓansa dangane da shin ya zo ya karɓi wannan aiki a cikin sassanin wannan ƙungiya kafin gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata. Akwai rahotanni da suke alakanta Real Madrid da mai horas Jurgen Klopp, wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar yadda ka sani a kakan da ta gabata. Amma jerin 'yan wasan ƙungiyar, kamar yadda na fara bayani, tabbas sun imanin cewa lokacin Carlo Ancelotti ya zo ƙarshe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda sun tabbatar wa Florentino Perez cewa ƙungiyar ta Real Madrid babu wani maganan taka wasa da salo ko dabaran wasa, sai dai kawai a sasa su sa jiki su buga ƙwallo. Dan 'yan wasan an bayyana cewa a daidai wannan lokaci suna ganin babu wani shiri ko kaɗan a karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato Arsenal. Kawai jiki ne da kuma sallamar da abubuwa da Carlo Ancelotti ya umarce su su yi a wannan filin wasa. Nace ko shakka babu bayani kenan. Babu wani takamaiman dabaran wasa ko kuma wani salon wasa da zamu gani a cikin sassanin Real Madrid, ba ma yanzu wannan karan ba, a wannan kakar gabaki ɗaya. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana ganin tabbas ba wai a matakin Carlo Ancelotti za a tsaya ba, saboda ta imanin cewa akwai jerin 'yan wasa su ma wanda ya kamata a ce sun yi adabo da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske domin a inganta ƙungiyar. Real Madrid, rahotanni sun bayyana cewa a daidai wannan lokaci tana ganin ya kamata ta yi sauye-sauye ne da dama a cikin ƙungiyar, har ma da ɓangaren 'yan wasan, wanda tana ganin tawagar 'yan wasan ƙungiyar suna buƙatar sabon iska a ɗakin canja kaya, ana buƙatar a sallamo su a kawo su, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi imanin cewa bai kamata a ɗauki laifin gabaki ɗaya a ɗora wa mai horaswa Carlo Ancelotti a cikin sassanin Real Madrid ba. Suna ganin akwai jerin 'yan wasa wanda ake ba su kula na musamman a cikin sassanin ƙungiyar, amma sun yi imanin cewa tabbas ka sabon mai horaswa shine abin da zai sauya wannan abu gabaki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaji ba za su faɗi kansu ba, su dai kawai sai yi su ce ɗan wasa ko Carlo Ancelotti shikenan kullum bayanin su, wanda idan har za a yi zama a yi duba na gaskiya dangane da wannan lamari, su ma suna da gagarumin laifi da za su karɓa, musamman a ɓangaren 'yan wasan. Carlo Ancelotti a cikin sansanin Real Madrid, kamar yadda dai biki ke bayani yau mutane, akwai wanda mun yi dogon waya da shi ƙwarai da gaske, duk da bai gaya min sunansa ba. Ba Mubarak ne daga ƙasar Saudi Arabia ba, shi ba mai Real Madrid. Akwai wani wanda ya kira ni kamar dan Barcelona ne shi ma, duk da na masa bayani. A cikin sansanin Real Madrid fa, mai horaswa bai isa ya ce ga wanda za a siyo masa a siyo ba, sai dai ya faɗa ya koma gefe su shawara. Florentino Perez da shi da Juni Khalifa su ne mutanen da suke zama su shawara dangane da lamarin. In sun ga dace su saya, in sun ga bai masa ba ba za su saya ba, kuma babu wanda isa ya tilasta su saya. Shine abin da mutane da dama ba su gane ba, shi yasa ake ganin kamar Ancelotti shi kaɗai ne mai laifi. Su ma suna da nasu. Ya ce a sayi Leny Yoro, ba a siyo shi ba har ya tafi Manchester United saboda wasu 'yan kuɗaɗe kalilan wanda akwai su a cikin sansanin Real Madrid. Ya ce a sayi wanda zai mai gurbin Toni Kroos, ba a kawo ba. Ya ce a ajiye Joselu ko a kawo ɗan wasan gaba, an sayi Kylian Mbappe shi kaɗai. Kai tuntuni mai horaswa Carlo Ancelotti yake son Harry Kane a cikin sansanin Real Madrid. Kai tuntuni mai horaswa wato Carlo Ancelotti a cikin sansanin Real Madrid ya buƙaci Kai Havertz a cikin sansanin ƙungiyar kafin Arsenal ta saye shi. An sayi su duka?
Ba wanda aka saya masa a cikin sassanin wannan ƙungiya, an bar shi ne kawai yana nan yana ta tangal-tangal, tafiya ce kuma mai haɗari. Gashi yanzu ta kai shi matakin da ba maganar dawowa. Real Madrid ta riga ta yanke hukuncin, magana ce ta sallama kawai a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ba a nan bayanan suka kare ba, duk da na ga Isaka wakilin Real Madrid na ƙasar Cote d'Ivoire ya dage lalle lalle sai an sallama Carlo Ancelotti a cikin sassanin wannan ƙungiya. Babban matsalar Real Madrid a wannan mataki da Carlo Ancelotti shine 'yan wasa sun riga sun furta Florentino Perez, magana ya riga da ya kare kawai. Carlo Ancelotti bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci hukunci bai riga ya kammala ba saboda waɗannan gasanni guda biyu. Amma ba daga zaran hukunci ya riga ya kammala shikenan, waɗannan gasanni an karkare su, magana ta ban kwana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shine kawai abin da ya rage a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. To a daidai lokacin da tawagar ɗan wasan Real Madrid suke da shakku akan ƙungiyar su, a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su ko suna ganin cewar ƙwarai da gaske a nahiyar Turai babu ƙungiya irinsu a wannan mataki. Hasali suna ganin cewar sun fi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid komi da komi, har marmarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey suke a zo a buga shi su girgiza kofi, shine abin da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suka dasa a cikin zukatansu a halin yanzu. Kawai jira suke a saka ƙwallo a filin wasa su kuma hukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ai kaji inda rikici yake a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. To shine dai matakin ya kai ga abokan karama suna rena Real Madrid, har suna wannan bayani na a zo a buga ta kawai a yi ta kare mu bisu ne ku shikenan a wuce wajen. Shine abin da suke faɗa kamar a kai kai kenan a daidai wannan lokaci. Yawa to takun sakan ya kai matakin da yanzu ba wai an tsaya ne a nahiyar Turai ba, a'a. Ibrahim Dawakin Dakata ya ce ana taɓa musu sarauniya, a bata haƙuri. Bayan haƙuri da za a bata kuma ya tura saƙo na musamman wa shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana a daidai wannan lokaci. Amma Malam Bahaushe ya ce waƙa bakin mai tafi daɗi. Bari mu ji ba'asi daga bakin Ibrahim Dawakin Dakata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Lallai wannan saƙon ya je wa bana. Wahai ne yasa take yayi raman mu. Kuma bakin rijiya ba wajen wasan makafo ba ne. Idan zai yi adawa ya dinga bari yana adawa da masu irin Champions League guda biyar shida hakan nan. Amma mutanen da suka yi doubling ɗin shi sau uku. Champions League 15. Shekarar ka bakwai baka haura wannan stage din ba sai yanzu. Amma ka zo kana fada kana maiwa da sarauniya raddi. Cewar menene kai da wannan Arsenal ina jin ku. To ku kiyaye mu. Duk wanda yake so ya ja da sarauniyar mu to ya samu tashi sarauniyar ta mace fitar da ita supporters a group din su na supporters, sannan a zo a gwabza a gani wa yake da baki a cikin su. Amma kar mu ƙara jin muryar wani a cikin ku. Ku bari ku gama da Inter tukunna. In kuka gama da Inter muka gan ku a final muka ga ya kuka kare, in kun ɗauki kofin sai ku zo ku yi wannan bakin. Kuma idan kun ɗauki wannan kofin sai ku lissafa saura nawa. Muna nan in Allah ba mu arare muna ra'ayi muna zuba ido akan ku. Madrid ne kowa ya ci ladan kuturu ya san me yayi, kuma dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Lallai ya Jarmajo a sanar da shi kuma a ja mai kunne sosai. Ba yanzu ne lokacin hayaniya ba, ya bari ya gan shi a final. In ya gan shi a final sai ya zo ya surutun da zai. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina mai dannan zuciyar yan uwa abokan wasan mu wato supporters na Real Madrid na gida da na waje gaba ɗayan mu mu kwantar da hankalin mu, mu yi haƙuri, mu yi addu'a kuma Allah ya tsayar da mu wasannin mu na gaba. Dama duk mai yi za a mai. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
To dai ba na kaji ba'asi a daidai wannan lokaci daga bakin Ibrahim Dawakin Dakata tarakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Sai ka gyara shirinka. Yawa saboda adawa ta fara ƙoƙarin ɗaukan dumi a halin yanzu saboda saura wasu 'yan takaitattun kwanaki a cure a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Yasa 'yan wasan Barcelona suke ganin cewa ya kamata a matso da wasan nema a buga shi kawai a ƙarshen wannan makon saboda su bisu ne Real Madrid su kammala bisu ne Carlo Ancelotti ya ɗauki jakar sai tafi. Amma wallahi kuka bari suka cuku su cuku su sa ku kori mai horoswa, wallahi sun muku abin yayi yawa. Sun ci kofi biyu akan ku kenan wannan kaka, in sun hada da gasar La Liga kofi uku kenan fa. Abin ya muku yawa gaskiya. A abin ya muku yawa wallahi. Wallahi bai kamata ku bari ana haka ba saboda bai kamata ba gaskiya. Amma Barcelona ta samu lambar wayar Real Madrid. In ta kira sau 10 a wannan kakar za su ɗauka. Maganar gaskiya ke da idan sun kira yanzu haka sau 9 sun ɗauka. To in suka ƙara kira wani sau 9 ma za su ɗauka. Maganar gaskiya kenan. Yawa. Ni na ga maka tun da injiniya Abdurrahman na Barcelona ya bayani na cewar in dai ka iya ƙwallo ka buga da Madrid zaka fi su, wallahi haka ne. Na riga na kula da abin ƙwarai da gaske. Liverpool haka suka musu, Man menene sunan su, Arsenal kaga haka suka musu, sun kai su makarantar allo sun koyar da su karatu, shine kawai abin da suka musu ƙwarai da gaske. Hansi Flick Mai horas da 'yan wasan Barcelona shi damuwansa ba Real Madrid ba ne yanzu. Damuwansa ya ƙara ƙwarin gwiwa ne wa tawagar 'yan wasansa su ba shi guduma da yake buƙata daga yanzu zuwa ƙarshen kakan wasa. Dan bayanai sun tabbatar da cewa a ɗakin canja kayan Barcelona mai horaswan ya ɗauki wato bayanai da ya rubuta na ƙara ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasan, ya manna su a jikin katanga domin 'yan wasan su samu ƙarin ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske a waɗannan wasanni da suka rage na ƙarshen kakan wasa ta bana. Dan kaga yanzu haka suna cikin gasanni guda uku, kuma har yanzu suna yaƙin neman lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya, ba kofi guda ɗaya da zaka iya gani kace sun fita. Suna nan suna wannan yaki, yasa su Nura Waila da suke da ƙwarin gwiwa. Kai ni ina Nura Wailare, akwai bayani tsakanina da shi, zan nemo shi. Eh, zan nemo shi, dole na zan nemo shi. To shi yasa suke da wannan ƙwarin gwiwa, suna da yaƙinin cewa tabbas waɗannan kofuna za su zo gida. Tunda kaga yanzu sun shiga wasan kusa da na ƙarshe karo na farko a gasar cin kofin zakaru, babu Lionel Messi, babu shi, sun kai wannan matakin a daidai wannan lokaci. To suna lissafin cewar ƙwarai da gaske lokacin siya da za su ci gaba da jarragamar su su jazaransu a wannan kara. Duk da 'yan adawa sun karu, wasu sun koma PSG, su Muhammad ya Yahaya Muhammad na Real Madrid, wasu kuma sun koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan irin su Jamilu da Koro. Wallahi sun koma can saboda duk ai adawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma Hansi Flick ba ruwansa, ƙwarin gwiwa shine damuwarsa. Tawagar 'yan wasan Barcelona kawai ke kallo da zai inganta su domin ya tallafa musu su bashi abin da yake buƙata 'yan kwanakin da suka rage, shine damuwarsa. Akwai ɗan Barcelona da ya dage kan maganan gajiya gajiya, Rafinha, Rufa'i da shi da Lamine Yamal sun gaji, abin da yake ta ƙara nanatawa kenan. Yana ta ƙara nanata magana, ni kuma ina ta ƙara bincike akan magana, ina ta ƙara ganin bayani wanda suke nuna cewa ƙwarai da gaske ƴan wasan sun buga mintuna wanda ya kamata su dame su a jiki. Gaskiya dama sun buga, amma a irin wannan lokacin zuciya ne take ƙwallo ba kafafuwan ba. Zuciya ne ya kamata ta buga musu wasan. Dan Lamine Yamal, magana ta gaskiya shine a watanni 3.5 da suka gabata, ɗan wasan bayanai sun tabbatar da cewa ya buga wasanni guda 26. A watanni 3.5 ya buga wasanni guda 26, kuma kada ka manta shekaransa 17 ne ba. A shekara ta 2025 kacal Lamine Yamal ya buga mintuna 1994, minti 6 ne kacal babu a mintuna 2000 a lissafin wannan ɗan wasa a wannan shekaran kawai. Haba, ko inji ne ai ya kamata yi magana, ko gogaggen ɗan wasa ne ya kamata jikinsa ya magana. Jules Kounde ne kawai a cikin sansanin Barcelona ya fi shi buga mintuna, wanda na fahimta in ɗan wasa yana taka rawa babu yadda ka iya, dole ka saka shi. Kamar yadda David Villa, tsohon ɗan wasan Barcelona, ya bayyana, ya ce abubuwan da Lamine Yamal yake ba kowa ba ne yake irin su, kuma ba kowa ba ne abubuwan ma ya bayyana cewa ba wanda aka saba gani ba ne daga ɗan shekara 17 a daidai wannan lokaci. To dole ne Hansi Flick ya lissafin yanda zai hutar da waɗannan 'yan wasa domin ganin cewa ya gyara lissafinsa da kyau, ƙungiyarsa ta shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ta hanyar da ya dace. Dan karawansu da Inter Milan ma, na gaya maka mintuna da suke da shi ko awanni da suke da shi bai kai wannan awa 72 da aka tsara da ya kamata a ce ƙungiya ta samu domin ta shirya tunkarin wasan da ke tsakanin wasa ba. Dan daga wasanta a gasar cin kofin La Liga kafin wasanta na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, hutun awa 70 kacal suke da shi. A ga ko shi ma wani lissafi ne wanda dole Hansi Flick ya sara yana duba bakin gatari don ya shirya tunkarin waɗannan mintuna masu muhimmanci. Magana ta gaskiya shine Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu ya riga ya kammala yadda da ɗan wasa Fermin Lopez saboda rawar da yake taka, kuma ana sa ran cewa zai fara wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya cancanta, ya cancanta, yana taka rawa. Shi ko Araujo da yake kaza kaji yana ba abokan karawa, bayanai sun tabbatar da cewa shi ya mai da hankali ne yadda zai inganta rawar da yake taka, ba damuwar hayaniyar da ake a waje ba ne, tunda akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa da mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mu dai jira yanzu a buga wasannin ƙarshen mako, mu huta tsakiyar mako, ƙarshen mako mai zuwa mu tunkari wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Allah sarki, abokina mai kwai babu shi ba labarinsa, an cinye su, an bar su Salisu duniya, ana nan ana ta biki. Ina ganin su a sansanin su. Bari zan nemo Alhaji Aliyu Salamu, shi ma ya shiga wani lungun da ba na ne, amma za mu tsamo shi mu fito da shi domin ganin cewa an ci gaba da fafata a daidai wannan lokaci, dan an kusa sabon dandalin magoya bayan ƙwallon kafa a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, karawansu wasan hamayya na El Clasico. Bara dai mu jira mu gani, kai mu dangana sansanin Arsenal. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda yanzu ba za ma ka iya bambancewa shin su waye magoya bayan Arsenal su waye magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, dan duk sun cure a guri guda. Amma yanzu na san an rabu saboda an zo matakin da gudun ya da kanin wani ne, kowa ta kansa yake, sai dai waɗanda ba su da ƙungiyoyi, waɗanda ƙungiyoyinsu sun tafi sun yi adabu da gasar, su ne kaɗai za su iya zaɓar kowace ƙungiya su shiga. In an doke su a nan ma suna iya koma can. Wallahi tallahi.
Da wani ya ce wai shi dan adawan Arsenal ne, ya je ƙasar Netherlands ya zauna, ya tafi ƙasar Sifaniya ya zauna, duk an casa su, yanzu ya koma ƙasar wato Faransa, ya samu wurin zama ya share domin ganin cewa ya ci gaba da adawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce masa aiki ya sami ka gaskiya. Amma na gaya maka karan batta tsakanin mai horaswa wato Mikel Arteta da shida menene sunansa mai horas da 'yan wasan PSG Luis Enrique, akwai rikici, wallahi akwai rikici sosai ma kuwa. Ka tsaya kawai ka zuba ido ka ga yadda masu horaswa guda biyu wanda suka san ƙwallo za su yi karan batta tsakanin su. Ba maganar duka ba ne na musamman, a'a, za a yi yaƙi ne a bakin layin ga maka. Masu horaswan su za su buga wasan bayan ƙwallon ba, saboda kowa dama da kwakwalwansa 'yan wasan suke ƙwallo a cikin su. Da wani faifan bidiyo da na kalla da sanyin safiyar Alhamis na mai horaswa da menene sunansa Luis Enrique a filin atisaye, yadda yake atisaye da 'yan wasansa mataki mataki, nace to wallahi shi ma ya shirya tunkaran wannan wasan. Kuma a farkon wannan kakan wasan ƙwarai da gaske suna gyara lissafin su ne, shi yasa aka neme su aka rasa a gasar cin kofin zakaru. Amma magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki ta samu kuɗaɗe maƙudai fan miliyan 117 yanzu daga gasar cin kofin zakaru a nasarorin da ta samu tun daga farkon wannan kakan zuwa yanzu. Kaga ko wannan kuɗin suka ɗauka suka ce bari mu dangana kasuwa, mu ɗan yi wasu ɗan kashe-kashe hakan nan, mu ɗan yi cefane, mu gyara tawaga, kuɗaɗen za su biya buƙata ƙwarai da gaske. Magana guda ɗaya na gaskiya kenan da zan tabbatar maka da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko shakka babu waɗannan kuɗaɗe masu amfani ne ƙwarai da gaske. To dangane da ci gaba da shirye-shirye da suke na tunkaran wasan wato kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru, Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya tabbatar da cewa nasara da suka yi akan Real Madrid nasara ne wanda ta ƙara jaddada masa aiki da yake a cikin sansanin Arsenal. Ya ce shi dai ya zo wannan mataki ne domin ya ci gaba da samun gogewa irin waɗannan wasanni. Shi kawai shine damuwarsa. Ya bayyana cewa tabbas wasu ranaku suna zuwa a matsayin nasara, wasu kuma suna zuwa a matsayin rashin nasara. Amma dai ya bayyana cewa tabbas karawa da Real Madrid ta zo a mataki mai kyau kuma shine abin da suke buƙata. Ya bayyana cewa akwai ji da suke a jikinsa abu mai kyau, kuma yana ganin akwai gurabe da ya kamata su inganta, kuma aikinsa ne ya tallafa 'yan wasan domin ganin cewa sun inganta wannan gurabe a cikin sansanin Arsenal, sun ci gaba da taka rawa a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa yana jin daɗin aiki da ke tukuru a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nace lissafi ne mai kyau, yanzu baka laifi ai kai duk abin da kake so. Magana kuma ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki an bayyana cewar ƙwarai da gaske wato za ta yi cefane a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, amma ana tafiya ne jerin 'yan wasa da ake alakanta ta da su musamman a gurbin 'yan wasan gaba suna karuwa. Yanzu kaga an tashi daga matakin Sesko, Isak, Victor Gyökeres, ga Hugo Ekitike ya shiga cikin lissafin. Amma dai an bayyana cewa babu wani ɗan wasa guda ɗaya da za a iya gani a ce ga inda alƙiblar Arsenal take a halin yanzu. Akwai kuɗi yayi, suna da alƙibla tunda suna da kuɗi. Kai mu karkare ta a cikin sansanin Liverpool, na riga na kare in ga maka. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Virgil van Dijk ya sabunta kwantiraginsa a hukumance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har zuwa shekara ta 2027. Ƙungiyar ta riga ta tabbatar da haka, kuma bayanai sun tabbatar da cewa ba a rage masa kuɗaɗen albashi da ke ɗauka ba, fan 400,000 nan za a ci gaba da biyan sa. Bayanan sun tabbatar da cewa Van Dijk ba shi da shirin kawo ƙarshen zamansa a cikin Liverpool a 2027 lokacin da zai zama saura kirsi cika shekara 36. Ita ma Liverpool ɗin ba ta da ƙinin kawo ƙarshen kwantiraginsa a wannan lokaci. Nace to ni lissafin yanzu ya rage gare ku. Tunda na ga har yanzu ana zuga shi ne cewar a cikin jerin 'yan wasa daban-daban har mutum 59 wanda suke murzali da a halin yanzu a gasar ajin Premier, wanda sun buga sama da wasanni 100 a wannan gasa. Yawwa, a cikin waɗannan wasanni 59 shine ya fi samun rinjaye wajen taka wasanni da kuma samun nasara. Dan alƙalin ƙididdiga sun tabbatar da cewa a cikin kashi 100 da kashi 70 na nasarori a cikin wasannin da ya murza a daidai wannan lokaci, shi yasa zarce kowa a cikin waɗannan 'yan wasa 59. Ke su dai suka ji gurin. Yawwa, magana ya riga da ya ƙare, ya sabunta kwantiragi shikenan. Mu ma bara mu sabunta gadon mu mu kwanta mai bacci. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.